Ba wai auren ne bana so ba, ni ya mace ne da za a haifa shine bana so.
Za mu duba mu gani idan mace ne za mu cire ɗan mu sa mata namu.
Kadda in ce wannan yarinyar tambaya take so ta yi min akan ɗan uwanta.
Ina so in sanar da ku irin kyautar da Allah ya bamu ta Yarima.
Kada ku sake ki shaida don ku san tana da 'yan uwa.
Ko yake an ce mugu ba shi da kama.
Dalilin wata masarauta.
Dalilin wata masarauta.
Wannan daman jiran ka nake. Da zo wannan ya da ka zo ka aje ta nake so ka zo ka bar labarin ta.
Amma wannan wani irin mafarki ne haka?
Soyayya nake da ɗan sarki, kuma har yake gaya min cewa ba zai iya rabuwa da ni ba in ba mutuwa ba.
Mafarkin Yarima.
Wallahi in kika da dan wani, wallahi naki ma sai albarka. Ni ba na son ta zama wani abu, wannan ba Allah ne ba mu ita ba, to so ka sai mu kula da amanarta. Wannan ma ita ma amanar mu ce.
Ina ake ta shan kwalliya haka da yammacin nan, ina zaki?
Ko kin manta Yarima yana garin?
Dalilin wata masarauta.
Dalilin wata masarauta.
Tausayi, amana, zalunci, makirci game da mugun nufi duk a cikin fim ɗin Dalilin Wata Masarauta. Faɗakarwa, tunatarwa, ku biyo mu a cikin ƙayataccen fim ɗin nan mai suna Dalilin Wata Masarauta. Producer by Jamilu Umar Kansi, Executive Producer MC Ba Sharifi, Directed by Jazuli Zango, Continuity by Sarkin Yaƙi, rubutawa, tsarawa, shiryawa, Jamilu Umar Kansi by Mu'awiya Umar Zango.
Ka karɓa ka sha.
Karɓi ka sha.
Na shiga uku. Kadda magana da yaron take gaya min ya zama gaskiya.
Ka zo ka yi ƙiƙam da kai ka tsaya, me yake faruwa?
Can a waje an ɓata min rai, nan cikin gidan ni ma ɓata min rai zaki.
Me ya faru?
Umma ba 'yar baba ba ce, duk na faɗa mata na yi mafarki da Yarima shine ta ce wai ba ni da hankali.
Tambaya uku nake so ne miki, kuma bana buƙatar wata magana, amsa ta nake buƙata a wajenki. Tambaya ta ɗaya, ya sunanki? Tambaya ta biyu, nan a ina nake? Tambaya ta uku, suwa suka kawo ni nan?
Dalilin Wata Masarauta nan tafi.
Dalilin wannan abokina. Kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina. Tafiya nake ko zaune, tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina. Na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na kuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na riƙe shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba a sa rana. Ni da abokina ya zan so mi ban kwana. Komai da lokaci na ga tabbaci.
Wata ran za na kai gaci.
Mai gida?
Na'am.
Yau tare da mutumin ka zo mana ne?
Wallahi yau gani ga Malu. Ai yau kwanan sa biyu ma a nan garin. Mantawa ma ne ban faɗa miki ba. Jiya mun je asibitin kuma mu same ki ba. Sai na haɗu da abokina Dr. Kamal. Shine na haɗa shi da shi ya masa bayanin duk abubuwan da suke faruwa. Wata yarinya ce suka tsinta a ƙauyensu. Ta kuma dai sun yi mata magani, sun yi magani ba wani ci gaba. Shine ya zo ya same ni, na je na raka shi wajen Dr. Kamal, ya yi masa bayanin duk abin da yake faruwa. Amma dai yanzu Dr. Kamal ya ce maza maza a je a ɗauko ta a kai ta asibiti.
A'a, Manu, har yanzu karkaran ba za ta sake ka ba ne?
Malama Maryama kenan. Ai da ba a san asalin Balbela ba sai a ce daga Madina ta zo. Kin manta da su gwaggwa Lantana, su gwaggwa Larai. Sai Lantana mai ɗan wake, su ne dai kakannin naki dai ko? Har yanzu dai suna nan kawai suna fama da cin tuwon datsa, tuwon gittere.
Wai wannan me yake damun ta ne, bata san mun shigo ba ne ba?
Ka ganta nan. Wallahi, maganan ƙawarta nan ne. Gaba ɗaya ta sa damuwa a kai.
Gaskiya ya kamata ki cire wannan duk wata damuwa da take damun ki. Na farko ba ruwanki a ciki, baki san ya aka yi taɓa ta ba. Ya kamata ki cire damuwa a ranki gaskiya.
Ka ganta ma. Hoton ƙawan take dubawa.
Mu gani?
A mu gani? Malama Amina, ana kiran waya. In kin gama magani.
Kiran ma ba mai amfani ba ne.
Manu, wai yaushe za ka yi aure ne?
A to ni ina yin aure. Eh, bayan kun hana na Amina. Ai ni sai lokacin da Amina ta shirya sannan zan yi aure. Ko ba haka wani Amina? Amina, Amina Fanteka. A'a. Za ki je ƙauye ko? Ga gwaggwalanta na mai ɗan wake tana nan, ga gwaggwala Didi. Sai ki zauna tare da su.
To, ki Amina, ya za a kenan? Ko za a tsayar da magana ne?
Nawa, ka je Ilori, ka tafi Ilori, ba zai dawo ba, sai a watan gobe. Gobe da labari, wa alaikar salamu.
Ah, goggo goggo.
Wallahi da sannan ka.
Na wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
An wuni lafiya?
Kai ne a gidan namu yau?
Wallahi wai na zo neman mutumin ne.
Wallahi ya fita. Ka san bai fiye zama a gida ba. Ne bani yana ci.
To.
Ya fice waje.
Kuma fa mun yi da shi fa za mu haɗu.
To ko sai dai ka je wajen ka duba shi. Baya nan.
Ni dai ban san me matsala a dubu wallahi. A'a. Ya na ganin wajen babu kowa, ina mutuniyar? Mutuniya ta.
Allah sarki, yanzu na gama tsefe mata kai, na ce bari in zo in zuba surfe in ɗan surfa mana masara ma ɗan yi tuwo an jima.
To, a'a. Wai ki ce kin mata tsifa?
Wallahi tsifa ne mata.
To, ɗaki aka mayar da ita kenan.
amma A'a, da kanta na ce ta zo ta zauna.
Wai kina nufin ki ce ta tashi?
Ta tashi, amma tunda ta tafi ba ta.
Alhamdulillah.
Har yanzu magana ce dai har yanzu ba ta.
Alhamdulillah. Kai, masha Allah. Kina dai so ki ce ta tashi?
Wallahi ta tashi.
Kai. To, ikon Allah. Wallahi kuwa da gaske, ni fa da wallahi ɗaukar wasa nake. Wallahi.
Ka bani dariya.
Sannu fa.
Na kwana.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ikon Allah. Kaga ta yi magana.
Wallahi, to yanzu ba ke cewa ba ta yi magana ba.
Ba ta yi. Ka san tun da yaya ta tafi birni, har yanzu ba ta yi mana magana ba sai kawowa yanzu da kai mata magana.
Wato kin san me yake faruwa ne? To kin san da na je birni mun gidan Aliyu Mustapha, kin san matarsa likita ce.
Ƙwarai da gaske.
To da muka je asibitin ta ba mu same ta ba, ƙarshe dai sai likita ya ba mu shawara mu je mu ɗauko ta mu kawo ta nan.
Allah sarki.
Wallahi to na zo ne da zumma fa, ni da Ado fa muka gama maganar fa za mu ɗauke ta mu tafi da ita. Kuma sai gashi an samu abin da ya dace.
Gaskiya kan wallahi.
To alhamdulillah. Bai Allah, ya sunanki kuma daga ina kike?
To ba a gidan nan nake ba?
Gogo, ina ganin kamar ta samu matsalar tunani. To amma tun da na fahimci kamar bata san sunanta ba, kuma a nan gidan za a riƙe ta, me zai hana a mayar mata da sunan mariganya?
To me zai hana? Wallahi Laura ko? Sai a sa mata alhamdulillahi. Allah sarki, kai dai ka kawo tunani ma mai kyau wallahi, yayi kyau, Allah saka da alheri.
Na gode, Allah ya sa
Allah ya ji kan magabata a wallahi ba kai ba.
To yanzu abin da za a yi, ni yanzu zan koma, kin san guga tana can tana jira na a birni niki niki.
Allah
Zan je birni yau, insha Allah zan dawo, idan Ado ya zo kawai ki ga min haɗa a tasha.
In Allah ya yarda zan A koma lafiya.
To shikenan Laure. Laure, Laure.
Mun gode. Allah saka da alkhairi.
Laure. To shikenan dai sai na dawo.
To shikenan sai an jima. Allah mai iko. Na wai kina magana kika kike mana magana. Laure?
Mafarin maganar kenan, kaddara manar kenan, kalubale kan ba wannan. Sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina, tafiya nake ko zaune tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina, na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na ƙuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na riƙe shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba a sa rana. Ni da abokina ya zan so mi ban kwana. Komai da lokaci na ga tabbaci, wata ran za na kai gaci.
Sannu, sannu da tashi. Sannu bawan Allah, kai ba za ka yi magana ba har yanzu a gane ka samu lafiya ko baka samu lafiya ba, Allah masani. Kai, sannu. Ka yi magana mana, mu ma ai sai mu ɗan ji daɗi. Ya jikin? Ai shi kenan. Ko yunwa kake ji ne? To bari in koma in ɗauko ma abinci.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam.
A'a.
Sannun ku da zuwa.
An sai an sai.
Sannun ku da zuwa.
Kin ga na dawo ko?
Yi wallahi na ganka da baƙo kuma.
Ina wuni?
Ina yini?
Ina gajiya?
Ina gajiya. Lafiya ƙalau.
Wallahi wannan bakon dai mun jima da ni da Ado muna ganin shi dai a nan kan hanya.
Allah sarki.
Wallahi rana ɗaya dai kawai nace ya kamata dai a ce mun zo mun same shi mun ji meye matsalarsa.
Eh,
Da ya ba mu labarin sa dai labari dai mai cike da tausayi.
Allah sarki.
To wannan dalilin ne yasa muka ga ya kamata a ce mun taimaka masa. Hakan ne yasa da mun ɗauke shi mun kai shi nan gidan sa Ado, a nan ma ya canza kayansa, Ado ya ba shi kayansa ya ce ya sa.
To.
To kuma kin san gidan duk mata ne ga kuma ba ɗaki.
Ba shakka haka yake.
Wallahi shine nace to dai ya kamata ya zo nan ɗakin da muka sa ɗan kurma shi ma su rinka raba suna kwana a ciki tare.
Da wani ɗan kurman?
Wannan dai wanda muka tsinta ɗan kurma ɗin nan.
A'a gaskiya ba wannan maganar. Ya za a yi mun samu baƙo shi ba mu san waye shi ba, ba mu gama gane halinsa ba, ba mu san sunansa ba saboda me? Saboda baya magana, ba shi da lafiya, kuma yanzu ka ɗauko wani ka kawo mana, ni dai gaskiya ba zan zauna da shi ba, zan karɓe shi ba. A'a, akan wane dalili?
Haba Hansai.
Mu kuma mun zama masu karɓar baƙi kenan ko me?
Haba Hansai. Ki tana fa duk wanda ya taimaki wani a musulunce fa cewa aka Allah zai taimake shi.
Ba ruwana da wannan magana.
Ya kamata a ce mun duba shi shi ma.
Gaskiya idan ka ce dole sai ka zauna da shi, ni zan iya fita in bar muku gidan sai ku zauna kai da baƙonka akan me?
A wane mutum Hansai? A'a. A'a, ba za a yi haka ba Hansai. Duk duniya nake da shi wanda ya fi ni. Yau idan ka ce za ki nisanta da ni, Da kuma zan zauna?
A to ga baƙo nan ka samu?
Ki kwantar da hankalinki, duk abin da kika ce a yi shi za a yi. Ah, Malam Jamilu.
Na'am.
Da Allah ina so ka yi haƙuri. Wannan 'yar uwata ce, kuma gaskiya duk duniya ba da kamanta. Duk abin da ta yanke ya riga ya yanku a wajena, duk da ni nake gaba da ita, to amma babu yanda zan yi. Abin da ta bayar ta ce a yi shi za a yi, saboda haka ina so ka yi haƙuri, don Allah don Annabi ka yi haƙuri, wacce rumfa da muka tsinci ka ku koma ciki. Sai dai an sai ina neman wata alfarma a wajenki.
Allah ya sa zan iya.
Alfarmar ita ce don Allah idan aka ɗan yi girki a rinka aika yaro yana kai masa.
A'a, wannan ba matsala, insha Allah in an girka ma ba yaran da za su kai, ko kai ka shigo sai ka miƙa mai. Amma fa baƙo ka yi haƙuri, kar ka ce ban karɓe ka ba, ka yi haƙuri don Allah. Ni dai zama ne ba zan yi da kai ba. Ato.
Za mu wuce sai an jima.
Na gode. Na gode, Allah ya saka.
Ba komai, ku gaida gida. Yau kai kuma sai ka dawo.
Goggo, ga shi na shigo na tarar ga ruwa yana ƙoƙarin sauka, ko in sai ma an fara kuma na tarar da ke kina aiki.
Wallahi Manu, haka ne wallahi, ga ruwan nan yana ƙoƙarin ya fara zuzzubowa.
To, magana dai ba komai ba ne ba illa face akan wannan baƙuwa Laure da take nan. Wallahi goggo, tun daga lokacin da ta zo gidan nan aka kwantar da ita ta fara rashin lafiya har kawo zuwa yanzu da Allah ya sa ta miƙe bakinta ya buɗe. Duk lokacin da na ganta sai ta rinƙa tuna mun da marigayiya Laure. Musamman idan na ji an ambaci wannan sunan nata. To wannan dalilin ne ya sa na zo domin na nemi alfarma a wajenki. Idan da yiwuwa ina so a bani auren wannan Lauren. Wannan shine dalilin da ya kawo ni.
Wallahi ba komai Manu. Na ji daɗi da wannan magana. Allah sarki yaya da tana nan za ta fi kowa jin farin ciki. Sabida ita ta so ta haɗa wannan auren. Allah bai yi ba. Amma alhamdulillahi ba komai. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin goggo.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ka san garin nan namu mata ba a zama haka ba sana'a in za a aurar da yarinya. Dole sai an samu abin da za a ɗan rinƙa siyarwa. To me zai hana ta ɗan rinƙa zuwa ko da wajen ku ne ana ɗan ɗora mata gyaɗa ina ƙulla mata tana siyarwa.
To, ni ma dai tunanin da nake kenan goggo. A rinƙa yi mata gyaɗar. In ya so duk lokacin da zan tafi sai mu rinƙa tafiya birnin tarayya a nan bakin titi inda nake gudanar da sana'ata ta guga, sai ta rinƙa zuwa ita ma tana kasa gyaɗar. Insha Allahu Allah ba zai hana abin da za a yi ba. Kuma na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi goggo. Yanzu zan je in samu 'yar uwata Hansai in sanar mata da wannan abin alkhairi da aka yi min. Na gode, na gode da wannan kulawa da ake bani.
Masha A'a, ba komai.
Na gode, na gode. Ita kuma inna Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin ya Allah.
Masha Allah, na ji daɗi.
Kai amma Allah saka da alheri.
Wallahi ga ruwa Wallahi ga ruwa ya soma ƙarfi.
Na gode. To ya za a
Ya kamata in hanzarta in zo mu tafi.
To shikenan.
To.
Allah ya kai ka lafiya.
To shikenan gobe.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wa nake gani haka? Maraba.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Kinga kuma ina jan ruwa. To sanda zuwa.
Yawwa.
Bari in zo in samo mana abin zama.
A'a, ba zama na zo yi ba.
To. Dan kin same ni ina jan ruwa?
To na san ki fa da ƙorafi. Kar ki min ƙorafi ne shi yasa na biyo. In gaishe ki sai in wuce.
To ai kin kyauta. Kin ga baƙo nake ja ruwa baƙo
Na kyauta Amma babu ƙorafi ai shikenan.
Na wuce.
To ya kike dai?
Wallahi lafiya lau. Ai ni ma na je garin naku. Na je gidan Dr. Maryam, Allah bai yi haɗuwar mu ba.
Allah sarki. Shine
Wallahi Allah bai yi ba.
Lallai kan da ke ce sai kin yi min ƙorafi.
To a yi haƙuri, ni ma na nemi afuwa. Mun haɗu da baƙo ne a hanya a ranar da nake dawowa daga garin naku. Shi ne nake ɗan janyo mai ruwa zai yi wanka.
Allah sarki. To Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya bashi lafiya. Ni dai na tafi.
Na gode.
Sai an jima.
To bari in zo in taka miki.
A'a wallahi ki Na gode, na gode.
Kai kuma dai. To ki gaida gida.
Gida ya ji.
Kaddara amanar kenan, ƙalubale kan
Allah sarki, tana da kirki wallahi sosai. Bari in kai mai ruwa.
Wato Laure, na ji daɗi da kika karɓe ni hannu bibbiyu. Daɗin daɗawa, Da na zo yau gashi kin sa min kayan da nake matuƙar alfahari da su. Wato kayan da aka bani a birni domin na ba 'yar uwata Hansai. Sai kuma na ga yiwuwa da dacewa ke kaɗai ce sarauniyar da kika fi dacewa da waɗannan kayan. Wani abun jin daɗi na da na shigo gidan nan na tarar babu kowa, Goggo ba ta nan. Domin da tana nan ba za ta bar ni na faɗa miki irin sirrika da tsananin zunzurutun ƙaunar da nake miki a cikin zuciyata ba. Saboda kin ga nan cikin kalbin nan nawa babu wata ƴa mace face ki. Fadar da take cikinta wadda aka gina ta da zunzurutun gwalagwalai, zinare da lu'ulu'u. Ke ke kaɗai ce a ciki, na kori duk wani bafade da duk wasu jakadu da suke cikinta. Ke ke kaɗai ce a ciki.
Allah sarki, Manuna kenan. Ka san wani abu? Daga ran da na fara ganin ka na kamu da soyayyarka.
La ilaha illallah. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kin gama. Manuna, daga kuma ranar da kika fara gani na, kin riga kin ƙara cire ni a cikin duk wata makanta. Wato saura ƙiris na faɗa cikin wannan rijiyar ta ƙari kukanka. Wato kibiyar sanki ita ta zama ƙugiya ta yi zabari ta tsamo ni daga cikinta. Yanzu abin da ya kamata a yi shine, na ga lokaci ya yi. Ki je ki shirya yanzu, ki shiga ɗaki, ki ɗauko gyaɗan nan za mu tafi. Amma kafin nan fa, wato kina min kama da wata. Da kina kallon Inda ko mu a birni muke kallon Inda. Kamar ku ɗaya da wata jaruma ita Dufuka, Dufuka fa da koli. Wallahi kamar ku ɗaya. Musamman ma idanuwan nan naki. La ilaha illallah. Ta fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. To dai ba zan cika ki da surutu ba. Yanzu ki shirya mu tafi birni. Saboda kin san yau za ki fara kai wannan abun ko?
Haka ne.
Yawa, ai ga ƙuguna ga naki. Haka za mu tafi yanzu, ki shiga daga ciki ki ɗauko.
To.
Masha Allah.
Shi kenan.
Wa alaikum salam.
Ina aiki aiki?
Yi wallahi Salma.
Wai Allah sani ina.
Yawwa. So nake wayan ɗan wanke tukunyan nan sai in ɗora mana ruwa.
Kin ma sani.
Ya aka yi?
Wallahi lamarin kawo Manar mamaki yake ba.
To me kawun kuma nake miki?
Wai inna, a ce duk garin nan ya rasa wadda zai ɗauko sai yarinyar da ba a san asalinta ba.
A'a. To ke menene naki? Eh? Menene naki a cikin wannan magana? Ba haka ya ga ya fiye mai ba? Ya kawo wannan yarinya ya ce ita yake so. Ke ba kya ganin ma taimako ne idan ya aure ta tunda ba mu san kowa nata ba? Kai, yaran yanzu kun fiye tsegumi wallahi. Shi wancan gashi nan muna ta fama da shi. Yana ta kallon mu ya ƙi magana har yanzu, bare mu san waye shi. Mu dai mun zama masu baƙi. Ga shi wannan ya maƙale wa yarinya, shi kuma wannan ya ƙi cewa ƙala. Ke tashi ki shiga kicin ki ɗauko min mafici na hura wutar na fifita. A yaran yanzu akwai tsegumi. Allah ya shirye ku.
Abokina, yau dai zaka ga Laure. Yarinyar da zan aura ba?
Yau dai kana taimun maganar Laure, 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 Laure.
Ai baka san yadda nake jin ta a cikin zuciyata ba ne ba, shi yasa.
Wallahi na yi wata mantuwa.
Mantuwa kuma?
Kuma dole ya kamata na koma. Mutanen da na yi mantuwa a gurin da nake kwanciya ɗin nan, in har ban koma gurin ba akwai matsala wallahi.
Wace irin matsala kuma?
Saboda wani abu na manta a gurin. In wasu suka zo yin sallah za su iya ɗaukan abin. Wannan yarinya fa ka manta taka ce. Kuma unguwar nan take. Don haka wallahi wata rana zan je gurinta.
Ba za ka gane ba ne ba. Zuwanka a yanzu ya fiye min muhimmanci ne. Shi yasa.
Dan Allah kai min wannan uzura. Shi wannan abu in aka ɗauke shi ba zan same shi ba. Wannan yarinya kuma ko da yaushe zan iya zuwa.
To shikenan, ba damuwa. Sai mun haɗu kawai.
To ba matsala.
Yawa.
Godiya nake.
Ah, Laure masoyiya. Na gajiya. To ai yanzu haka gidanku muke so mu je ni da wani aboki. Wallahi, dan ma dai ya ƙi ne. To yanzu mu koma gidan ko? Wallahi.
Ni ma gobe ce ta aike ni zan je hayi.
Wai gogo sai ta aike ki? To ba damuwa. Yanzu abin da za a yi, bara in raka ki.
Sai mu je. A'a, Laure Laure.
Kaddara manar kenan, kalubale kan ba wannan. Sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina. Tafiya nake ko zaune, tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina, na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama, zuciya kullum na ƙuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na rike shi
A'a. Ina zuwa haka da almuru haka?
Jamilu za mu kai ma abinci, inna ta bayar a kai mishi.
To kuma sai ki fito da mutum zungui zungui. Kin san ba wata cikakkiyar lafiya ce da shi ba, kuma ki fito da shi ki ce za ki fita yawo da shi.
Wallahi kaga cewa ta mu fito da shi saboda jikin ba daɗi, ko zai samu ya ɗan samu ƙwarin jikin shi.
To shikenan, kawo abincin kawai ku koma gida. Kin gane? Ku koma da shi gida kawai, ku koma.
To shikenan.
A, Man Jamilu.
Ai kai nake so in zo in samu, ana ta faman kiranka a waya.
Ai abincin nan ma kaga wani ke ƙoƙarin kawo ma. Kai na manta da wayar ma gabaki ɗaya. To gashi wannan ko? Yawa. To mu koma ma, ya kamata mu koma din ma. Yawa. Munzali, bara an kai wa Alhaji Namadi kayan nan. Da Allah waɗancan ragowar ma yi ƙoƙari a kai musu.
Sun Ma'arifatu sannan ya sani. Salamu alaikum, barka da A gida lamura.
Amin alaikum salam. Wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah ya kasuwa kuma yaro barka da aiki.
Wanki ka zo karɓa ne? Alhamdulillah.
Allah su'al tambaya nake yi.
Allah ya sa na sani, Malam Ustaz.
Akwai wata yarinya take sayar da granite gyaɗa a nan. Na gan ku da ita kuna ina yawan ganin ku da ita a wajen kana zaune kana ɗan taya ta hira.
Laure ce dai.
Laure?
Laure ƙwarai kuwa.
Shine na sai gyaɗa a wajen tana ba ta 500, ta ƙulla mun ta 200, sai ta laluba mun canji har da gudan 1000 a ciki.
To.
Eh.
Laure kenan.
Kaga kuma haƙƙi, duk inda aka ce haƙƙi a wannan jarin 1000 ta fita, ai rashin imanin ya gurfana da yawa.
Kai, gaskiya kayi abin arziki. Ai da ganin ka yadda ka sa wannan taɓa ka ga hadisi. Kai mutumin ƙwarai ne. Ai da ganin siffarka wannan an ga asalin musulmi.
A yi gani ne kamar ni in ci 1000 ta haƙi, kaga ai sai a hankali kenan.
Gaskiya ne wannan.
Ina ne zan same ta?
To wannan dai yarinya Laure a nan garinmu take. Nan ƙauyen Babuɗa.
Nan da na ga ana shigar da mutane a kori kura.
Dan tare da ita ma muke zuwa, ga gida ga gida tsakaninmu. Kana zuwa ƙauyen Babuɗa idan ka tambaya ka ce gidan mai unguwa. Akwai gida gidan Ado Ƙato a nan ƙauyen Babuɗa fa.
Eh.
To a nan take.
A nan gidan mai unguwar take. Eh.
Eh, kana tambaya za a nuna.
Gidan Ado Ƙato.
Ƙwarai ma.
To ba matsala samari.
To, sauka lafiya.
Eh, na gode za ka iya. To da Allah matashi ina zan ɗan samu sigara a nan da ta kama ni.
Sigari? To, haba ustazu, da girman ka ga ka geme geme ga taɓani ka ga hadisi kuma kana neman ustazu, kana neman sigari?
Ai kai ka gama aikin ka, gidan Ado Ƙato ba matsala. Na nema yaƙin a gaba. Gidan Ƙato ko ba matsala.
Ado Ƙato
Ado Ƙato ba matsala. Eh.
Ka ga mutum da siffar ustazai? Munzali. Mutum da siffar ustazai.
Hayaƙin nake nema ruwa a jallo.
La ilaha illallah. To, ni dai bara in saurin jin kai kayan nan. Aha.
Kalubale kan ba wannan. Sai na kwashe dare rana babu mai iya kallo.
Ko ɗauke kuɓewan nan zan yi?
Uku. Wai har yanzu?
Wallahi ga garin nan hadari, kin ga na zo ma in ɗauke kuɓewar kar ta zo kuma bata, saboda gobe mu sha tuwo da miya ko?
Gogo, kin san wani abu? A'a. Ni fa ban da wani buri yanzu ina in ga na aure mani.
To, ai duk gaggawa unguwar zoma ya bari ta haihu ko? Banda abin ki ke ma ki ci wani auren ma ne yanzu. To ai kya bari dai ya zo ya magana ko? Mu san abin da za a yi. Allah ya kai mu. Wannan kuɓewa ma kar ta zo ta sha ruwa. Gobe ma sha tuwo miyar kuɓewa. Su waye ku?
Kai ku faka faka ku fito mana.
Me nake gani, su waye ku?
Na rantse da Allah da ya zakaran Annabi Salihu, yau ko mutuwa ce za ta zo sai mun fita da ita.
Daga ina kuke? A'a.
Ku fito da ita.
Salamu alaikum. A'a, lafiya, me yake faruwa ne?
Sun tafi da ita.
Wa kenan?
Laure ce.
Laure suwa?
Sun tafi, wasu ne, wasu mutane ne, wasu mata sun zo sun tafi da ita.
Dan Allah gogo ki tsaya, ina Ado?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baya nan Ado, baya nan. La ilaha illallah. Allah na shiga uku, ya zan yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina.
Na za ku da ita?
Inda ka aike mu, ɗan marasa mutunci. Kai ka kallace mu ma ka ce ina za mu je da ita.
Kai, ban gane inda na aike ku ba. Eh mana, wai kai daman mutumin banza ne kai? Ba kai ne ka zo shago na jiya a birni ba, kake tambaya ta ba, daman abin da kai ƙudurin ya yi mata kenan. To bara ka jin gaya ma wata magana. Idan kuka kun tafi da Laure a nan, to sai dai idan babu raina sannan za ku tafi da ita, amma ba ku isa ku tafi da ita a nan ba.
Bajinta, yaye shi.
Kai ba bajinta ba, ko gwaninta ne bai isa ba. Kakka sake, kakka ƙara.
Kai ta ba mu gaji kokowa ba. Ƙaniyarka.
Ya haƙuri.
Ƙaniyarka.
Ai ban yi zaton aka kuka zo ba, sannun ku da zuwa.
Sai yanzu za ga OC Patrol Inspector kake dangwala hannunka a jikin rigarsa.
Wallahi. Ka san ban sani ba ne ba, shi yasa. Inspector, ina kwana? Ya haƙuri dan Allah gwaninta. Kai haƙuri.
Bajinta.
Kai haƙuri.
Ganin ka amma baka da mutunci ko?
A yau ba ranar kisa ba ce, ku ƙyale ɗan samari, ka san wannan.
Wallahi na santa.
Ka san ta ko magana su ne a cikinta.
Yawa. Wayo, wayo Allah, wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laure.
Ɗan uwarsa wai ka gan mu mun fito ɗaukar rai za ka rena mu.
Laure, dan Allah ku dawo da ita, kar ku tafi da ita dan Allah. Jama'a, barayi. Jama'a, a kawo ɗauki ga barayi na dan Allah.
Mafarin maganar kenan, kaddara manar kenan, kalubale kan ba wannan. Sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona.
Kazi!
Rasuwa. Rabu da su, buƙata ta ta biya na ta wata.
Kasi, lafiya.
Buƙata ta faruwa da Aisha ne. Rabu da Aisha nan.
Kaga.
Rabu da Aisha.
Wai da yana magana? Kuma gefe ka zauna, jawo shi gefe.
Rabu da Aisha.
Jawo shi gefe, jawo shi gefe dan Allah ya zauna. Ya zauna. Kasi, Kasi, ka san shi ne?
Shi ne wanda nake gaya ma.
Alhamdulillah, don Allah zo ka taya ni, ni ma nawa aikin, don Allah taso. Sun tafi da Laure.
Bukata ta shi ne wannan.
Laure Laure matar da zan aura sun tafi da ita, don Allah ka zo mu tafi.
Saboda shi ne shiga rayuwar nan. One more again, in the latest series, we try to educate people to avoid criminal and criminality in a society.
Za ki iya gaya min adadin wayoyin da aka karɓa?
Nawa ne da tasa guda biyu ne.
Misalin ƙarfe nawa aka yi muku kwacen?
Ina zaton ƙarfe 9 yayi.
To amma na ga kin kira Malika Abubakar daidai ƙarfe 11 na dare, kuma kin hau online har ƙarfe 1:30 na dare. To ke ce ko kuma ɓarayin wayar?
Kallo na kake dan ka gane ni.
Wannan wani irin maganar banza kike yi?
Wannan case ɗin ya zama celebrity case.
Reza tana nan? Wace ce Reza?
Reza.
To ki riƙe sunan. Kamar yaya? Nan gaba zai miki amfani. Malika.
Present Anti-Daba.
Alamu da ya nuna ƙawarta ba ta nan. Idan ta dawo ka gaya mata na zo neman ta.
Ta shiga fita.
Me haka?
Story, the team of security expert led by Detective Awal Bala.
Ni fa ka san ba na son harka da wannan kwala ba, ba na son harka da lissafi da kwali ba, ni ban fada da wannan abun.
Ke ma kin ɗauko halin ubanki ko?
Hajiya kenan. Daga hukumar 'yan sanda na zo.
A'a, a guri na tashin hankali kin ambaci 'yan sanda 'yan nan.
Reza, kin fi mai wuƙa lalata.
Karin wala kiri.
Dole in daki mutum a nan kuma ya je yayana ya ƙara masa.
Dai ba a hankali oga.
Double Production present Anti-Daba.
Kana nufin ba ku san Reza tana sashin bincike na Anti-Daba ba?
Ai ta sa'ad da idanuna suka yi arba da naka. Na yanke shawara. Idan har ka kwankwasa ƙofar zuciyata, to ta zama mallaki.
Ah, inna haza lafi suhufi lule. Ai wannan ba sai kin faɗa ba. Ai kina shigowa za ki ga VIP treatment.
Kar ka manta kayan kamfani daban da na shago.
Malika kenan.
Marcus, sanin kanka ne duk abin da Malika ta sako gabanta ba ta samun nutsuwa sai ta kawo ƙarshensa.
Haba Alanda, bayan tiyafa akwai wata cacar.
To duk lissafin ka oga wani abu.
Produced by Abubakar Dan Alhaji, Executive Producer, Kiyafa Solution Security Consultancy Company. Directed by Jazuli M. Zango. Subscribe in my YouTube channel Anti Daba TV. Don't let you miss, watch, rush, and grab your coffee. Anti Daba.
Kalubale kan ba wannan sai na kwashe dare rana babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina kowa na ta guduna ma na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina tafiya nake ko zaune tunani ke cin ƙarfina. Dalilin abokina na rasa soyayya ta ma kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama zuciya kullum na kuna. Komai ya faru ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na riƙe shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba a sa rana. Ni da abokina ya zan so.